نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 209 a karatun na Al'adab al-Mufrad lil Imam Muhammad Ismail al-Bukhari rahmatullahi alai. Yau 13 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan shekarar ta 47 bayan 1000, yau 5 ga watan 10 watan Oktoba cikin 2025. Muna cikin babin da yake magana akan babu qaulur rajul lirrajuli wailak, babin da yake magana akan halaccin mutum ya ce da ɗan uwansa wailaka, kai tonka, ko tur da aikinka, ko tur da abin da kai, ko abin da kai ba shine daidai ba. Wannan wail tana da ma'ana mai girma da ma'ana wacce take mafi karanci. To faɗin tur da abin da kai, abin da kai baka daidai ba, shine ma'ana mafi karanci. Amma wail bi ma'anar bawar wal halak wal maut, halaka da mutuwa, to wannan kalma ce babba wacce Qur'ani ya amfani da ita, wailul likaza, wailul likaza, wailul likaza, wanda ayi bayani wancan lokaci. Yau za mu ɗauki hadisi mai lamba 775. Qala haddathana Sahal ibn Bakkar, shine Abu Bishr al-Makfuf. Wannan bawan Allah Ibn Bishr ad-Darimi al-Basri, mutum Basra. Hafiz bin Hajar yake cewa thiqa rubbama wahim, wato thiqatun rubbama wahima. Haka ma Ibn Hibban yake faɗa, rubbama wahima wa akhta. Wannan bawan Allah yana cikin marhala ta 10 daga cikin tabaka ta malamai masu rawaito hadisi. Imam Bukhari da Abu Dawud sun rawaito masa da sauran malaman sunna. Qala haddathana al-Aswad ibn Shayban, shine as-Sadusi, Basriyun, yukanna Aba Shayban, ana masa alkunya da baban Shayban. Thiqa ne, abid, mai ibada. Shi kuma daga tabaka ta shida. Imam Bukhari ya rawaito masa Adab al-Mufrad da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah da Nasa'i. An Khalid ibn Sumair, a wani wajen sun sa Shumail bishin, amma Sumair ne bisin. Wannan bawan Allah shine As-Sadusi Basri. Mun samu Sadusi guda biyu, da na samansa Al-Aswad ibn Shayban da kuma shi wannan Khalid ibn Sumair As-Sadusi Al-Basri, saduqun yahim qalilan, saduqun ne a addinin sa amma yana wahami kaɗan. Shi kuma an Bashir ibn Nuhaik. Bashir ibn Nuhaik shine As-Sadusi. Mun samu mutanen kabilar Sadus guda uku a cikin wannan isnadi. Ana kiransa suna As-Saluli, Abu Ash-Sha'tha As-Saluli, mutumin Basra. Mun samu mutanen Basra guda uku a jerin gwano na wannan isnadi. Thiqa ne yarjejje. To illar da muka samu wajen Khalid shine kadai wanda yake saduq, yahim qalilan. To amma hadisi in ka duba za ga yadda malam ya faɗa, an rawaito shi ta hanyoyi da dama. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Adab al-Mufrad, da Imam an-Nasa'i da Ibn Majah da Imam at-Tabarani da Ahmad a cikin Musnad ɗinsa. Imam an-Nasa'i ya rawaito shi a cikin wato Sunan al-Kubra tasa da Mujtaba, Imam at-Tahawi da Hakim a cikin Mustadrak. To ya zo ta hanyoyi da dama wanda Hakim yake cewa sahihun wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya masa muwafaqa. Wannan Bashir ibn Ma'bad as-Sadusi ismuhu Zahm, Zahm ibn Ma'bad. Fahajara annabi sallam, ya hijira zuwa ga ma'aiki sallam. Fa qala masmuk, sallam ya ce ya sunanka? Qala Zahmun. Zahm daga ziham, shine cincirundo da cakuɗaɗɗeniya. Duk da cewa lafazin zai iya ɗaukar ma'ana akthar min wahid, amma zaham ɗin ma'anarta muzahama, a cakuɗu da juna, kamar ka zo ka tadda motoci sun cika ko kuma mutane sun haɗu guri da sun kasa motsawa, sai ka ce akwai zahma. Qala bal anta Bashir. Sallam canza masa suna, kai mai bushara ne, saboda zahma cincirun da bawa alkhairi. To ya halatta mutum ka canza masa suna in kaga sunansa bai dace ba, kamar wanda a ce sunansa Hazan ko Alhuzun, Alhuzn shine bakin ciki. To haka bakin ciki kullum abin ba zai daɗi ba. To sai ka bashi suna wanda yake ya mai kyau, ko da an yanka masa rago da wannan sunan, ya halatta a canza sunan da yake ba daidai ba. Kamar a ce wata mal'unatu, a ga mal'unatu ai tsinanniya kenan. To sun ɗauka lafazin mai kyau ne, babu irinsa a gari, sai aka yaba. To irin wannan ya kamata a canza. Allah ya gyara mana. A sallam ya ce masa bal anta Bashir. Qala bainama ana amshi wa sallam, a inda nake tafiya ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar umashi, umashi atamasha wa amshi, duk lafazi ɗaya ne. Idh marra bi quburil mushrikin. Sallam sai wuce wajen kabarburan wanda yake mushrikai. Wasu malamai suka ce a baqi'a ne, wasu malamai suka ce a hanya ce aka tadda wannan kaburbura na mushrikai, wato wanda suka mutu kafin zuwan musulunci. Faqala sallam ce laqad sabaqa haula'i khairun kathir. Hakika wa'annan mutane alkhairi mai dimbin yawa ya wuce su. Bi ma'ana sun rasa annabi sallallahu alaihi wasallam, sun rasa alqur'ani, sun rasa musulunci. Lalle alkhairi mai yawa ya wuce su, ba su ba aljanna. To sun mutu suna mushrikai. Qala ha thalathan, sallam ya ambaci wannan kalma sa uku. Laqad sabaqa haula khairun kathir, laqad sabaqa haula khairun kathir, laqad sabaqa haula khairun kathir. Sallam ya faɗa ya jaddada dan nuna gaskiyar wahayin da aka yi masa da kuma a nuna muhimmanci bisa wannan lamari. Bima duk wanda ya mutu bai ce la ilaha illallah Muhammadu sallam ba, ba shi ba aljanna, ba shi ba aljanna. Duk kirkinsa dai da kai da taimakawa jama'a, ba ko da shine United Nation Allah ga misali, daga ayin girgizar ƙasa su kai kayan abinci, Red Cross su ne taimako na gaggawa, kai tufafi, kai tantuna, kai abinci. To haka in sun mutu, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk abin da suka na kirki na taimakawa mutane ba zai amfani ba, saboda ba su yi kalmar shahada ba. Suka ci gaba da tafiya, famarra bi quburil muslimin. A sallam sai zo kuma tarar da makabarta ta musulmi. To wannan ya nuna mana lalle kada a hada makabarta ta musulmi da ta arna. Kada a hada. Lalle ta arna daban, ta musulmi daban. Masu kalmar shahada tasu daban. Bisa ko yanzu ka je Ingila za ka ga musulmi suna sayan ƙasa suna mai ita ta musulmi, ba sa cakuɗe ne. Duk da cewa ana iya samun a makabarta ta musulmi a samu wani yana shan azaba, wani kuma na cin ni'ima, amma ɗayan ba zai ɗaya illa ba, ɗaya ba zai cuci ɗaya ba. Bi ma'ana dan mutum ya an kwantar da shi, an zaune da shi a guri ko a kabari wanda yake akwai wanda yake ɗan cikin jahannama, kai ya sa kai ma ka samu wata alama, wata azaba, duk wannan ba zai tasiri ba. Haka mutumin da kuma yake alga misali shi kuma ɗan aljanna ne, ya zo na kusa da wanda yake ko abin nan shi kusa da wanda yake ɗan wuta, saboda kai ɗan aljanna ne ka masa tasiri ka sanya shi shiga aljanna, wannan ba zai abin da ake buƙata ba. Dan taimaka min da ɗan tishu inda akwai. Saboda haka malam yake faɗa, famarra bi quburil muslimina, sai ya zo tarar da kabarbura na musulmi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, laqad adraka haula'i khairan kathiran. Lalle wa'annan wanda suka mutu sun samu alkhairi mai dimbin yawa. Qala ha thalathan, ya ambaci wannan kalma sau uku. Sun tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun riski alqur'ani, sun karɓi musulunci, kaga sun samu alkhairi mai yawa. Allah ka ba mu wannan alkhairi. Fahanat min nabi sallallahu alaihi wasallam nadratun, sallam sai yayi duba cikin gaggawa, sai ya hango wani mutum, fara'a rajulan yamshi fil quburi wa alaihi na'lan, yana tafiya a cikin makabarta, tare da shi akwai takalma guda biyu, wato ya sa takalmi a kafarsa. Faqala, sai ce, ya sahibu sabtiyatain, ya kai ma abocin wannan takalmi as-sabtiya. Wasu malamai suka ce sabtiya wato nisba ce zuwa garin da aka yi wannan takalmi. Takalmi ne wanda yake na fata ce, an jeme ta kuma mai kyau mai tsada. Idan mutum ya sa shi za ga yana canza tafiya, saboda irin takalmin ka irin tafiyarka. Idan mutum ya sa takalmi ya masa yawa, za ga yana kokawa cikin tafiyar. Idan takalmi ya masa kaɗan, za ga yana tafiya babu nutsuwa. Idan takalmi ya riƙe kafarsa kuma mai tsada ne, za ga tafiyarsa daban.
Saboda takalmi shi yake sanya mutum yake tafiya da irin yanayin da yake tafiya. To a wata wayar mutumin yana tafiya ne khuyala, tafiyar girman kai, kuma a cikin makabartu. A sallam sai ya ce masa, fa nazara ar-rajul, ya ce ya sahib sibtiyatain alqi sibtiyataika, alqi sibtiyataika, bi ma'ana cire takalman nan naka guda biyu. Fa nazara ar-rajulu, mutumin sai waiwaya ya gani wa yake masa magana. Fara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga sallam ne yake masa magana ba wani ba. Sai ya cire takalminsa. Wato inda ba annabi ba ne ba zai cire ba. Mutum ne ga annabi ne ya san abu ne na shari'a, kuma na shari'a na musulunci. Farama bihima, ya jefar da su duk tsadar su, saboda waye hana annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun gina akan wannan matsala cewa ba kyau kai tafiya a makabarta da takalma. To wasu malamai suka ce nan ba hani ba ne na tahrim, sai dai idan ya kasance ka sa takalma kana tafiya irin tafiyar da wannan bawan Allah yake, ta girman kai, ta kasaita, ta mulki, bacin guri ne da a samu imani da nutsuwa da tuna makomar mu gabaki ɗaya, to bai kamata mutum ya sanya takalmi yana irin wannan tafiya a ciki ba. Imam Al-Albani ya bi karkata cewa a cire takalmi saboda a samu tawazu da kankan da kai. To amma wani sa'in za ga makabartar akwai tsidau, akwai kaya, mutum sai ya je shi ma ya tattaka abin da yake bai san zai tattaka ba. To irin wannan wani suka ce ya halatta mutum ya sa takalminsa inda akwai wato mahzur, abin da ba a so. In wajen rairayi ne, ƙasa ce, babu tsandauri, ka ice takalminka. Ko ciyayi ne a wajen ba matsala, ba maciji, suka cire kafarka. Amma in ya kasance gurin akwai abin da zaka cutu da shi, to lallai wasu suka ce babu laifi ka sa takalminka, saboda shine abin da zai maganin al-mahzur. Allah ka mana afuwa. Babi na gaba, babi mai lamba 334, babul bina. Wannan yana magana akan gini. Mun taɓa ɗaukan wani babi makamancin wannan, yadda idan mutum ya gina gida, da kuma maganar gida da bene, yadda mutum zai yi, da kuma nuna alkhairi ga gidan da yake akwai tawalu da kankan da kai a ciki. To wannan yana magana akan gini, yadda mutum ya ginin sa, ya gini zai kasance. To amma zai kasance yana ba mu labarin gidan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ba doka ake ba mu, ba tsari ake ba mu yadda kai gidanka ya kasance kaza. Saboda ginin gida mafi yawa wato al'ada ce, al'ada ce. Shari'a ba ta shigo ciki ta yi magana ba sai inda yake akwai al-mahzur, abin ki shiga harkar wani, shiga al'aura wasu, ko gidan da yake bai sitata al'aura ba, to wannan shari'a ta shigo ciki. Kamar mutum ya gida, gidansa na tsinkaye a gidan wasu, kaga wannan babu kyau. Ko gidan iyalansa ba su tsira ba ga barin wannan. Wato bi ma'ana abin da nake nufi, suna ɗaki kamar ba sa ɗaki. Mutum ya shiga wani ɗaki kan bai shiga wani ɗaki ba, haka wannan ba gida ba ne. Irin wannan shari'a ta nuna yadda za a killace irin wannan gidan. To amma Imam al-Bukhari sai ce babul bina. Hadisi mai lamba 776, قال حدثنا إبراهيم المنذر، شنو ابن عبد الله ابن المنذر ابن المغيرة ابن عبد الله ابن خالد ابن حزام الأسدي الحزامي. Wannan mun karanta shi, bawan Allah nan saduqun takallama fihi Imam Ahmad li ajali al-Quran. Imam Ahmad bin Hanbal ya magana akan sa, wato ya jarraha shi saboda wato yayi magana akan Al-Qur'ani, cewa Qur'ani makhluq ne ko ba makhluq ba. Kamar yadda na faɗa wancan lokaci, Ahlus sunna sun sha wahala, sun shiga cikin ibtila'i mai ƙarfi, saboda su a wajen su Qur'ani kalamullah, magana Allah ce, ghairu makhluq, ba halitta sa akai ba. To waɗanda suke ganin cewa Qur'ani makhluq ne su ne Mu'tazila. Suna da mulki a lokacin, suka amfani da mulkin su wajen taushe Ahlus sunna da wanda ba sa bin ra'ayinsu. To wannan a shigo da siyasa cikin addini hadari ne, a taushe wasu, a makure wasu, a tabbatar da ra'ayin wasu, wannan bai halatta ba. Saboda addini na Allah ne, kuma mulki Allah ne ke bayarwa. To lallai mai mulki ya ƙoƙari ya tabbatar da adalci cikin jama'a, kada ya fifita ra'ayin wasu, ya nemi gaskiya. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Kamar yadda ake yi, za ga duk bukukuwan wasu ana dan ba su kasafi da dan kuɗi, wannan yayi da san ana yi da su. Su ma sauran da ba sa wannan bukukuwan a nemi wani abu a dan jefa musu. Ba sa bukukuwan tara jama'a a yi wasu abubuwa, to su ma a samu lokaci a dan ba su wani abu. Bai kamata a ce dan ba sa maulidi ba, ba sa maukibi ba, su kuma ba za su samu wani abu ba. Idan maukibin da za a yi sai an fitar da kuɗi.
Don maulidin da za a yi sai an ba da kuɗi. To wanda ba sa yi fa, jazakallahu khairan, barakallahu. Wanda ba sa yi fa, me ya kamata a yi musu? Su ma sai a samu abin da za a yi musu, saboda suna da ƙuri'a, ko ba haka ba? To irin wannan idan aka yi haka an yi adalci, an yi abin da ake so. To saboda haka wannan bawan Allah ya ce Qur'ani makhluq ne, ta yi tawili yayi, ta yi kuma tsoron batsh min al-hukam, kamun wato tsanani na mai mulki, ya jefa mutum cikin kurkuku ko a masa bulala ko a halar da shi. To tsoron wannan nafs, zuciya tana da rauni, rai baya so a taɓa fatarsa. Duk abin da mutum zai a taɓa fatarsa baya so, sai gana jin tsoro. Kuma wannan bai laifi ba. Yasa shari'a ta ba mu dama, fattaqullaha me mastata'tum, daidai da zaka iya shine. Akwai abin da zaka gani zaka iya hanawa, akwai abin da baka iya hanawa saboda tsoro. Dan adam yana da tsoro. Kuma imani mutafawit, imaninka daban, ta kafi ni imani. Ni in Allah ya jarraba ni sai ga wani mutum yana zuba maka ayoyi da hadisai malam, sai an jarraba shi ga imani ya gudu. Shi kuma wanda yake jin ayoyin da hadisan yafi imanin, yafi fahimta. Ana yi. Saboda haka Allah kar ka mana ibtila'in da zaka jarraba imanin mu faɗi a jarraba. Saboda babban hadari mutum ya faɗi a jarraba Ubangiji. Faɗi a jarraba duniya mai sauƙi ne, mai sauƙi ce, amma jarrabawa Allah, Allah ya jarrabe ka ka faɗi, to Allah kada kai mu irin wannan musiba, ka kare imanin. Ibrahim al-Munzir, Allah ya ɗauke sa shiga ta 136, qala haddathana Muhammad ibn Abi Fudayk, shine ibn Isma'il ibn Muslim ibn Abi Fudayk ad-Dili, maulahum, mutum Madina, Abu Isma'il Saduq. To Saduq ne, kaga hadisin sa ya sako daga sahihi ya kuma hasan. Da a ce duk thiqat ne sai ka ce hadisin ba matsala insha Allah. An Muhammad bin Hilal ibn Abi Hilal, mutumin Madina, maula Bani Ka'ab, saduq. Mun samu saduqani guda biyu a cikin wannan hadisi. Annahu ra'a hujra azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yazo Madina sai ga ɗakin matekun Annabi sallallahu alaihi wasallam min jarid. Jarid shine zangarniyar dabino, branch ɗin dabino kenan, da shi aka yi rufin kwana, aka hahada, aka yi rufi wanda dan ya tare ruwa kuma ya hana ruwa. Masturati bi masuh, sannan an sitirta wajen da masuh. Abinda ake nufi da masuh shine wato kamar wani tufafi ne na gashi wanda ake sanya shi kamar buzu ko kuma irin bargo wanda ke akwai gashi a jikinsa, sai a lulluɓe sama da shi yadda zai hana ruwa da kuma hasken rana shiga, amma a haɗa shi da wannan ƙasar, a haɗa shi da kuma wato zangarniyar dabino. Fasa'altuhu an baita Aisha, sai tambaye shi game da ya labarin ɗakin Nana Aisha. Wa ɗakin Nana Aisha a nan kabarin Rasulullah yake da kabarin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ya bani labari ya ɗakin yake. Fa qala, sai ce kana babuhu min jihati ko min wajhati Sham, wato ƙofar ɗakin tana fuskantar ƙasar Sham ne. To ya za mu gane ƙasar Sham? Za mu gane ƙasar Sham ne in ka sa kanka a garin Madina. Gabas ɗin garin Madina inda rana take fitowa, mashriq kenan, nan ɓangaren shine al-Iraq. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Allah ba lada, Allah haɗa mu alada. Saboda ƙasar da take fuskantar garin Madina ta ɓangaren gabas inda rana take fitowa, ƙasar Iraq ne. To arewa kuma shine ɓangaren kusurwa ta ɓangaren hagu kenan, shine ƙasar Sham. Idan ce ƙasar Sham ya haɗa da Syria, ya haɗa da Jordan, ya haɗa da Lebanon, duk abin da ya haka ɗin su take duk abin da ya haka. Maghrib kuma garbu Madina, inda wato idan an ce yamma kenan na Madina, ya haɗa da mu, ya haɗa da Red Sea da Afirka har zuwa Nigeria, duk garba na Madina ne. To janub kuma kudancin Madina shine ɓangaren Makka, duk a kudu suke. In kai Yaman, duk abin da ya haka duk a kudu suke na Saudiya ko na ce na garin Madina. To faɗinsa ƙofar ta ɗakin na Aisha tana kallon ina?
Yace Sham. Kaga ba ta fuskanta inda rana take fitowa. Saboda mutum ya yi kofarsa inda rana take fitowa, gidan zai dinga zafi, ɗaki zai dinga zafi, kuma ko shi akwai haske da yawa, amma dai akwai zafi ko da yaushe, saboda rana tana fuskantar wajen. Bai samu sauƙi ba har sai rana ta take. Wannan hikima ce ta masu gini. Za ga akwai inda ake sa window ta fuskanta inda dinga samun iska, akwai kuma inda baka sa taga ba. Wannan hikima ce ta masu gini. Fa qultu, sai ce misra'an aw misra'an kana aw misra'in, wato ƙofa ce guda biyu, mai irin ƙofar nan wacce ake buɗewa guda biyu ce, in ka jawo su ka rufe su, in ka rufe su ka buɗe su. To misra'an ce ko misra'in, wato mai ƙofa ɗaya ce ko mai ƙofa biyu? Qala kana baban wahidan, ƙofa ɗaya ce da zaka jawo ta. Misalin wannan ƙofar, kaga wannan guda biyu ce wanda zaka tura ta buɗu, ka jawo su ka haɗe su. To amma ɗakin na Aisha ƙofa ɗaya ce, ba ƙofa ce guda biyu ba. Ita ƙofa guda biyu bayani ne na iko da dama da mulki da wadata na gida. Tunda wannan ƙofa guda biyu ko a nan garin ma daban take da ƙofa ɗaya. Duk da cewa kowace ƙofa kala-kala ce, akwai ƙofa guda ɗin ta nika wannan kuɗi, amma dai ita ma da aka same ta guda biyun za ka ga kuɗin ba na wasa ba. Ba ƙofar ɗakin na Aisha ƙofa ce ɗaya, ba ƙofa ce mai guda biyu ba. Qultu, sai nace min ayyi shay'in kan, wannan ƙofar da me aka yi ta? Qala ar'ar aw saj. Lafazin ar'ar shine wato wata bishiya ce wacce take a ƙasar Larabawa, wacce take da ƙaya-ƙaya, take da kauri, ita ce aka wannan wato wannan ƙofa da ita. Tana zama kamar tana irin zama irin ta benci ko ai kujera da ita, ita ce ar'ar. Wannan hadisi Imam Al-Albani yake cewa sahihul isnad, isnadin sa ingantacce ne, ma anna kullu ruwati hadha al-isnad saduq. Yace duk wanda suka to wannan hadisin dukkanin su saduqun ne, suna manzila ta saduq. To haga hadisin hasan ne, sai dai in ya zo ta fuskoki da dama kamar yadda muke da shi a wannan lokaci, hadisi ne wanda babu laifi ya zama sahihun insha Allah. Fa'idar wannan babi da ke magana akan gini, ƙofar ɗakin na Aisha, inda ma'aiki sallam Allah ya ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam, inda rayu da iyalansa, ƙofa ce guda ɗaya. Allah sallam ba duniya yake nema ba, kuma ba duniya tara ba. Shine wanda in da a ce ma mala'iku ne ma su gina masa ma gidansa, ba ma aljanu ba. Annabi Sulaiman Allah ya bashi aljanu su yi masa aiki, amma shi dan gatan Allah mala'iku ne ma su gina masa gida inda zai nemi gidan ba, ko gidan kawai sako daga aljanna, amma duk bai nemi wannan ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana da damar, kamar da matekunsa suka yi masa bayani akan cewa ya ba su tufafi irin kayan matekun Farisa da Roma, tunda an samu dukiyar. Sallam ya fushi da iyalansa har kwana 29, alama cewa ba Allah bai turo shi dan a yi bushasha ba. Akwai albishasha, akwai kuma wato walatan sa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da nasibinka a duniya. Akwai bambanci. Albishasha shine banna, a ci a bari, yadda Laraba suke yanzu, a dako katan rago kawai a taba cinya a bar ragowar, a ga an yi zalunci. Ko a kawo kaza kawai a taba cinya ɗaya a yage a bar ragowar. Shinkafan nan mai tsadan nan, basmati ce ko wace ce, ɗan dogaye dogayen nan, a cika teburi da ita, kawai mutum ya hambada ya hambada ya bar ragowar. Kaga wannan ai akwai zalunci, akwai wanda ba shi da wannan. To wannan shine abin da ba su. Amma in ka samu kaza ka cinye ka bar kasusuwan, kai daidai. Aka zuba maka plate plate ɗaya ko marato biyu ka tashi da su, kai daidai. Amma ka bari sannan baka ba mabukaci ba, a sa a shara, wannan shine abin da shari'a ta hana. To amma ka ci wadatar da Allah ya baka, walatan sana sai baka mai duniya. Sannan muka gode wa Allah. Ka gode wa Allah a bisa abin da Allah ya baka. Allah mun gode maka. Saboda haka Allah yana so, duk hadisin da akwai magana a kansa, amma dai Allah yana so ya ga alamar ni'imar da ya maka a jikinka. Kana da kuɗin sawa ka sa, kana da kuɗin hawa ka hau, ka ci ka ci. To duk shari'a bata hana wannan. To amma sallan da shi dai ga gidansa.
Kuma a cikin rayu, a cikin Allah ɗauki ransa. A wutar wayar ɗakinsa baya iya miƙe ƙafarsa sosai a ɗakin Nana Aisha, ya miƙe ƙafarsa sosai baya iya miƙewa. Kuma ya miƙe, yana miƙe hannunsa zai iya taɓa rufin ɗakin. Ka ba wani ɗaki na duniyanci ba a ciki. Babu gado isasshe irin namu. Wani gadon ma a bango yake zaka jawo shi. Wani gadon ma in ka hau katifa ka dinga tsalle kana faɗuwa kamar sabon angwaye yanzu. To wannan in kawo ma sai mutum ya manta da kiyamar lail. Amma idan kuɗinka ne baka, ba almubazzaranci ba, ka siya. Musamman kana zakka, musamman kana sadaka, ka hau ka gode wa Allah. Allah ka taimaka mana. Saboda wannan hadisi ba shi da matsala insha Allah. Hadisi ne ingantacce kamar da muka ambata. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 777, shi ma a wannan babi na gini. Qala haddathana Ibrahim ibn Munzir, shine wanda muka ambata dazu, saduqun ne, Ibn Abdullah ibn Munzir ibn Mughira. Qala haddathana Ibn Abi Fudayk, shine wanda muka ambata, Muhammad Isma'il ibn Muslim ibn Abi Fudayk ad-Dili maulahu, shi ma saduqun ne. Bambancin hadisin da isnadin wancan da wannan shine faɗin sa an Abdullah ibn Abi Yahya. A ɗaya isnadin babu wannan bawan Allah. To wannan kuma tanawwu ne fil asanid, da ƙwarewa ce da kuma hadda da kuma ilimin da Imam al-Bukhari yake da shi, shine ka mana wani isnadi wanda ya canza, amma duk magana ce akan gini. Abdullah bin Abi Yahya shine ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Yahya al-Aslami, laqabinsa shine Sahbal. Baqad yunsabu ila jaddi, ana iya jingina shi zuwa ga kakansa ba mahaifinsa ba, kamar Abdullah ibn Abi Yahya. Abu Yahya din kakansa ne. Wannan bawan Allah thiqa ne a cikin tabaka ta bakwai. An Sa'id ibn Abi Hind shine al-Fazari maulahum, thiqa ne shi ma. Dazu muna da saduqun guda biyu, saduqani guda biyu, yanzu muna da thiqat guda biyu. Shi kuma daga cikin tabaka ta uku, daga cikin tabi'awa shine Sa'id ibn Abi Hind. Lafazin Hind ana iya sa namiji Hind, ana iya sa mace Hind. Ya halatta, Larabawa suna sawa. Akwai Hinda, akwai Hind, akwai namiji Hind, akwai mace ma Hind. Ba aibi ba ne. A kusan dake musharak, akwai sunan kuma dake babu sharaka a cikinsa. Daga Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi, Allah ya kare yadda a gare shi, kala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'atu, hakika alkiyama ba ta tashi ba hatta yabniyan nasu buyutan, har sai mutane sun gina gidajensu, yushunaha washyal marahil, suna shafe a jikin garin gidan ko a jikin gidan. Washyal marahil kamar yadda ake wato ake samun tufafi mai zane-zane. Al marahil jammu marahil, wato irin tufafi mai irin zanen nan da ake ce mata tazarce ne ko menene a da kenan. To irin wannan zanen za ga ana yawa gidaje irin wannan zanen, wato zanen tufafi ya kuma zanen gida. To a zamanin sallam kawai turbaya za a samu a lafta a jikin bango shikenan. To kaga idan aka fara zane ya hada da tiles na zamani, abin da ake kawa a cikin tufafi shi ake a jikin gini. Kaga duk ya shiga irin wannan bayani. Qala Ibrahim, shi Ibrahim al-Munzir yake bayani, ya'ni athiyab al-mukhattata, wato yana bayani game da wannan bayani cewa menene shi, annas yabnuna buyutan yushunahu ko yushunaha washal marahil, shine mithl athiyab al-mukhattata, kamar tufafi dake yana da zane-zane a jikinsa. To yadda ake zane a tufafi haka za a zo a yi irin wannan gidaje. Amma ce la taqumu sa'a, wato za a yi wannan a ƙarshen zamani kenan. Kaga alama ta tashin alkiyama, yanzu gidajen da muke gani a zamani kaka ce alkiyama ta zo ko ba mu shirya ba, amma ba wanda ya shirya yanzu. Allah gaba mai ikon yin shiri kan matafi. Wannan hadisi mai lamba 777 wanda malai nuna ce sahihi ne ingantacce, ya zo ta hanyoyi da dama wanda malamai sun rawaito shi, wannan ba shi da illa insha Allah. Babi na gaba shine babi na 335, babu qaulur rajul la wa abika. La wa abika, wannan uslubin larabci, wato akwai wasu abubuwa da Laraba suke da shi mu ba mu da shi. Uslubi na larabci al'adarsa ce, idan ka tashi karatu za ka yi musu yadda su suke yi faɗa yadda yake gare su, ko da mu ya canza mana.
Abin da wasu malaman mu kenan wanda suke karatu a ƙasar Hausa ba sa ganewa. Sai su ce sai sun shiga cikin yaren Larabci sun kwalmaɗa shi ya dace da fahimtar Bahaushe. Wannan kuskure ne. Wannan twisting ɗin kwalmaɗo shari'a ce a canza ta a bisa ra'ayin wani. Amma yadda Balarabe ya yi maganarsa ya faɗe ta, haka ya kamata in ka zo fassara ka fassara. In ya yi Bahaushe daɗi ya karɓa, in bai ba ya bashi. Tunda addini ba akan Bahaushe Allah sako da shi. Kun ba kawai Bahaushe ne kaɗai yake da yare a duniya ba, har da za a ci yarenka shine mizani wajen fassara. Tabbas a wajen bayani ga mutane, mutane hankalinsu daban-daban ne. Akwai mutumin da in ka fassara wata maganar sai ɗauke ka ya kai ka can ya jefar da kai, wani kuma ya fitar da kai daga musulunci, wani kai ka aljanna, wani kuma ya kai ka tsaka-tsaki. Haka mutane suke. To amma mutum ya ƙoƙari ya magana da yadda kowa zai iya fahimta, kai magana a bisa hankalin jama'a, amma bai halatta ba kuma ka canza ma'anar ta Larabci don ka faranta wa Hausawa rai. Wannan ana yin sa a wannan ƙasar, kuma musamman a wannan marhala da ake samun cece kuce wajen fassara bayani na kalma, yadda za a faɗi kaza a ce ai kayi wato magana mai zafi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kasance Qur'ani ya amfani da kalmar, idan ya kasance hadisi ya amfani da kalmar, kai wane ne kai ka ce ba za a amfani da kalmar ba? To shi Allah ya sanya ka alƙali da zaka hana fassara irin wannan. Ya ka ce dai mai fassarar sai ce a wajen Hausawa ga yadda suke faɗa, amma kuma a shari'a ga yadda tabbata. Qur'ani ya faɗa haka, baka da iko ka canza. Hadisi ya faɗa, baka da iko ka canza. Amma kai Bahaushe da baka so ka faɗa kana ɗan sakayawa, to Bahaushe shi sakayawa yake, amma shari'a ta faɗa. Bahaushe sai ka zaɓi wanda kake so. To faɗinsa la wa abika, wa abika kamar rantsuwa ce da babanka. Asali la wallah, la wallahi. To rantsuwa ba a rantsuwa sai da Allah. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. To shin wannan uslubi na Larabci la wa abika rantsuwa ce? Tunda mu ba ma yin ta ma da Hausa, ba mu da wannan tsari a cikin Hausa. Saboda haka za mu fassara a yadda Larabawa suke faɗan kayansu, sannan mu ji mai shari'a ta ce game da wannan. Hadisi mai lamba 778. Qala haddathana Muhammad bin Salam. Wannan bawan Allah shine Ibn Faraj As-Sulami maulahum Al-Bikandi Abu Ja'far, mukhtalafun fi lamihi, akwai saɓani akan lamsa, Muhammad bin Salam ne ko Sallam? To kalmi mafi inganci Muhammad bin Salam ne, babu shadda akan lamun ɗinsa. Thiqa ne, thabtu, malami Imam al-Bukhari. Qala akhbarana Muhammad bin Fudail ibn Ghazwan, shine Ad-Dabbi maulahum Abu Abdurrahman, mutumin Kufa, saduqun ne, arif, wato masani, masanin addini. Rumi bi tashayyu, an jefe shi da shi'anci. Rumiya siga ce litamrid, wato an jefe shi, akwai shakka kenan. Kamar lafazin kace rawa ya rawaito, ruwiya an rawaito.